Ki tsira da aminci su tabbata ga zaɓaɓɓensa kuma badaɗayinsa kuma fiyayye daga cikin dukkanin halittunsa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya isar da saƙon Allah isarwa ta haƙiƙa, ya bayar da amanar da Allah ya sanya ga hannunsa ta hanya mafi kammala, kuma ya bar wannan al'umma akan haske na Alƙur'ani da haske na sunnarsa, wanda haskensa darensa kamar ranarsa. Ba wanda zai karkace ga wannan hasken sai wanda a halakakke. Allah ya ƙara aminci da tsira zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa tsalkaka da kuma sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da tabi'in da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama, ranar da ido suke rena fata. Huduban mu dama takinta a yau shine wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Wannan shine takin huduban mu. Kada ku yi zaton Allah bai san abin da azzalumai ke yi ba. Kada ku yi zaton Allah ya rabkana ga zaluncin da azzalumai ke yi kamar bai sani ba, ko bai iya komi ne, ko ya shagala ne. A'a, wallahi ba ko ɗaya. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ya ƙyale ne saboda shi Allah iko ne da ƙarfinsa ya wuce inda zai gaugawa wurin hukunta mutum. Ya jinkirta musu ne har ranar da ido suka rena fata, ran nan zai kama duk wani azzalumi, zai rena da kai ne. In ka ga ana gaugawa, bari in yi sauri in hukunta wani tun bai gudu ba, to ƙarhi an ragagge. Amma shi Allah da ya zama ƙarhinsa cikakke ne, Allah bai buƙatar sai ya yi gaugawa kama mara gaskiya, saboda babu inda za kana duk sai ka gama kewaye kewayenka, a ce ma yanzu ka gama komi, in akwai inda za ka ɓoyewa sai ka ɓoye. Ranar kiyama in Allah zai wa mutane jawabin farko da zai yi, zai ce: ya ma'asharal jinni wal ins, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu. Ya ku taron aljannu da mutane, in akwai wanda adda sauran wata dubara ko sauran wani ƙarhi da zai ɓoye yau ya hana in hukunta shi a cikin sama ko a ƙasa, bismillah, in akwai wanda adda wurin ɓoye ta ya ɓoye. Allah ya ce la tanfuzuna illa bi sultan. Ba wanda adda wannan damar da zai kauce a yau, wallahi sai dai da hujja, sai da dalili. Duk wanda haga bai je wuta baran nan, to dalili a akwai, ya bi hanyar da Allah zai yarda da shi ya mai gafara. So wanda adda irin wanga ƙarhi baya buƙatar sai ya yi gaugawa. Amma yanzu ni ko gwamnatin Najeriya ko gwamnatin America ko wani mutum, mu ka gaugawa saboda ƙarhin mu ragagge ne. Yau in kawa gwamnatin Najeriya laihi, da ka koma Nijar ka tsira, sai a ce ku yi sauri ku kan mai ka a bari ta a tare boda an shi passport, saboda da ka gudu ka tsere. Amma shi Allah bai buƙatar an san passport ɗinka, bai buƙatar tare ma boda, boda sake take, duk inda za kana je sai ka gama duk gudun sai ka dawo, babu inda za ka je wurinsa. Amma ɗan adam da yake yana da rauni, shi ka sa in mutum ya yi laihi sai a ce a tare boda, a anshe passport ɗinai, ka a bari a tattare tashoshin mota, a tare tashoshin jirgin sama don kashe gudu. Shi Allah bai buƙatar wannan, Allah ya yi ƙarfin haka nan. Shi yasa Allah ce kar ku yi tsammanin azzalumai Allah ya shagala gare su. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ya ƙyale su ne, akwai ranar kindillanci, ranar kindillanci tana nan, ranar da ido zai rena fata, to ranar duk wani azzalumi zai rena kai ne. Ku diba duk shegantakar da Fir'auna yayi, Allah bai gaugawa ba. Annabi Musa yayi addu'a Allah ya halaka Fir'auna, saboda fitina ta yi fitina tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, amma sai da aka shekara 40 sannan Allah ya halaka Fir'auna, Allah ya ƙyale shi. To inda kai ne sai kai gaugawa, kai da mutum ya bata ma da sai ka ce bari in yi sauri in rama, ko bari in yi sauri in yi mai kaza. To shi Allah ikon sai da ƙarhin shi ya yi ƙarhin haka nan. Saboda haka wannan shine takin huɗuban mu, kuma wasiya ta farko da nake gabatar mana da ita a bisa wannan mimbari mai albarka shi mu ji tsoron Allah a cikin dukkanin al'amuranmu, mu kyautata mu'amala tsakaninmu da Allah, mu sani cewa tsoron Allah shine abin da Allah ya umarni da shi, ya umarci na farko, ya umarci na ƙarshe. Kuma wannan umarnin da wasiyar ta Allah tana nan har tashin alkiyama. Allah ya ce Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ce hakika mun yi wasiya ga waɗanda muka ba littafi a gabaninku, Yahuda da Nasara. Haka nan kuma al'umma ƙarshe mun yi muku irin wannan wasiya, ku ji tsoron Allah. Ni ma ina yi muku wannan wasiya ta Allah cewa dukkaninmu mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sani cewa bayan mun ji tsoron Allah kuma mu kasance tare da masu gaskiya. Duk abin da za mu yi, mu yi gaskiya kuma mu zama tare da masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wanda suka yi imani, Allah ce ku ji tsoron Allah kuma ku zamo tare da masu gaskiya. In za ku haɗi, ku haɗi gaskiya. In za ku aikata, ku aikata gaskiya. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake muna wasiya da shi. Ya ku bayan Allah masu daraja, babu makawa mu haɗi abin da a gaskiya al'amari game da wannan ƙasa ta mu Najeriya. Babu makawa, domin ita an ce gaskiya guda ce, kuma duk inda ka je ba ka samun canjin ta. Gaskiya an ce alhaqqu wahidun la yata'addad. Gaskiya ɗaya ce, babu inda zaka je ka samu canjin ta. Saboda haka wajibi ne a daidai wannan lokaci, a bisa wannan mimbari da nake akan sa mai albarka, mu gaya mu kanmu gaskiya kuma mu haɗe abin da waƙi na haƙiƙa game da abin da ya shafi rayuwar mu ta yau a cikin wannan ƙasa tamu. Domin abubuwan da suke kasancewa a ƙasar nan bayyane suke, yadda kasan rana ƙarfe 12, ba wani komi rashin ganin ka kana ganin inda take, baka buƙatar sai an ce ma dibanan ga ta nan. Matsalolin ƙasar ga wadda kasan rana ta kai ƙarfe 12 ƙwanyas, haka matsalolin ƙasar kowa ya gansu, ya ji su ga jiki ne, ko ya faɗa ko kai ya faɗa, ba su buƙatar ma sai an zaunar da kai ai ma wani bayani, jikinka ka faɗa ma. Yau duk wanda a ƙasa gaba buƙatar ma sai an ce mai Najeriya ta faɗa matsala ko shugabannin Najeriya sun kaɗa ƙasa cikin matsala, ba buƙatar sai an gaya mai wannan, jikinka shi ka faɗa ma akwai matsala. Don abin da ka yi ƙarhi dore yanzu ya yi ƙarhinka. Saboda haka wajibi ne mu faɗa mutane haƙiƙanin abin da ke faruwa, domin abu ne wanda yake kamar wata ranar 15. Kasan wata in ya kai 15 ba buƙatar sai an ce wani diba ga can, za ka gane gashi kwatata. To haka matsalolin Najeriya suke bayyane, kuma ba buƙatar sai an yi turere ne ya wurin fahimtarsa, sai ka ce wani jaye min in gani ka tare min. Wata in ya kai ranar 12 ga wata, 15 ga wata, ba buƙatar wani jaye min ka tare min in gani, ko zaune hake kana gani ne. To haka nan matsalolin ƙasar nan suke, ba su buƙatar sai wani ya nuna maka, kowa ya gansu ya ji su a jikinsa. Saboda haka wannan gaskiya ce wadda a bayyane, wadda kuma kowa ya sani al'amarin wannan ƙasa tamu Najeriya, wannan ƙasa mai albarka. Asalin ƙasar ga Allah yi ta ƙasa ce wallahi mai albarka. A duk duniya ba wata ƙasar da ta kai Najeriya zama ƙasa mai albarka. Duk duniya, in ka ɗauko ɓangaren addini, duk duniya ba ƙasar da ta himu addini. Yanzu dai bincike na baya-baya da aka yi, an ce Najeriya ita ce ƙasar da ta yi kowace ƙasa duniya yawan mahaddata Alƙur'ani. Har Saudiya ba su kai mu ba yawan mahaddata Alƙur'ani. Ba wata ƙasar da zaka zo ka isko sallah ana sallah bil haƙi kamar Najeriya. Ba wata ƙasar da zaka isko mutane addini shi abu na farko da suka fara ba muhimmanci kamar Najeriya. Arziki Allah ya ba mu kowane iri. Duk arzikin da ake samu a sama gashi nan Allah ya ba mu, ga rana nan ƙwanyas. Wata ƙasa tana buƙatar ranar gaɗai, wasu ƙasashe suna buƙatar ta, in sun same ta wallahi sun samu arziki. Mu gashi Allah ya ba mu ita, ya ba mu arzikin samun ruwan sama, ya ba mu arzikin noma, balle su ma'adanai da aka tono a cikin ƙasa. Ba wani ma'adani da wata ƙasa take da a duniya wanda babu shi Najeriya, sai dai in ba a wada gano shi ba, ko kuma an gano shi ba a san yadda za a tono shi ba. Ashe ƙasa ce mai albarka, kuma Allah ya yi mata mutanen kirki masu ilimi, wanda duk duniya ana ji da ƙasar Najeriya wurin ilimi, ilimin nan na addini kuma da na zamani, duka 'yan Najeriya sun yi suna. Yau in ka je ƙasashen duniya, manya-manyan asibitoci, zaka isko manya-manyan likitoci waɗanda suke 'yan Najeriya ne. Bincike ya nuna akwai sama ga likita 9,000, 9,000 doctors 'yan Najeriya, waɗanda awa wace a cikin duniya, ƙasashe daban-daban, asibitoci daban-daban. Ƙasa ce wadda Allah ya samu albarka, wadda in za ka faɗin albarkokinta ba za ka iya lisafawa duka ba. Ba wani arziki da adda wata ƙasa ko wani alkhairin da agga wata ƙasa a duniya wanda Najeriya ba ta da iri ne ko wanda ya hishi. Man fetur ɗinmu a duniya yana cikin mafi kyau.
Gold ɗinmu a duniya yana cikin mafi kyau, uranium ɗinmu a duniya yana cikin mafi kyau. Da Allah ya tashi bamu ma, bayan ya bamu kuma komi, sai ya bamu mafi kyau. Wanda duk wani abu wanda ake tonowa a Najeriya, in kai kwatanta da na wata ƙasa, za ga na Najeriya ya hi shi kyau. Wuraren noma Allah ya bamu mafi kyau, ya bamu tudu, ya bamu hadama kuma mai faɗin gaske. So dukkan wani abu da zaka duba ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren yawan jama'a, shi ma wani arziki ne babba. Duk ƙasar da Allah ya ba yawan jama'a irin yadda ya ba Najeriya, to ya ba su arziki mai yawa. Shi ma arziki ne mai yawa da Allah ya bamu. Mafi yawan ƙasashe da kake ji, mafi yawa wasu ba su kai yawan mu ba. Wasu ƙasashe da kake jin barazanar su a duniya ba su kai yawan Najeriya ba. To amma kuma duk da haka, Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da abubuwa da dama. A lokacin da wannan ƙasar tana hannun mutane waɗanda suke manufarsu shine tunanin yaya za su taimaki 'yan ƙasa, manufarsu ya za su yi ƙasar ta ci gaba, manufarsu ya za a yi 'yan ƙasa su zauna lafiya. A lokacin da ƙasar tana hannun irinsu, to da yawa mutane sun yi fahimtar waɗannan abubuwan da na faɗa, kuma sun yi fahimtar cewa lallai Najeriya ƙasa ce mai albarka. Kuma an yi lokacin da ƙasar tana hannun ire-iren waɗannan mutane waɗanda suke masu tsoron Allah, wanda babban gurinsu shine ya za a yi su hidimta wa al'ummar ƙasa, ya za a yi su ɗaukaka darajar ƙasa da 'yan ƙasa zuwa mataki na ƙoli. Mun san an yi wannan lokaci. In ka yau tarihin baya, lokacin shugabanninmu na farko, su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, shugabanni ne waɗanda sun yi mulki cikin tsoron Allah da kwatantawa. Sardauna, ba inda za ka ga Sardauna sai ka gan shi da rawani, riƙe da tasbaharsa, alamar symbol na addini. Duk inda Sardauna ya je duniya, baya kunya ya bayyana addininsa. Shi ne shugaba da shi da Tafawa Ɓalewa, amma Sardauna sai ya ɗura ruwa a gora ya je yankin Taraba, yankin ina, wurin da'awa, kiran mutane zuwa ga musulunci. Da yawa mutane da yawa sun musulunta ta hannun Sardauna, duk da cewa shi jagora ne na al'umma, amma wannan bai sa ya ɓoye addininsa ba. Da yawan mutane sun musulunta ta hanyarsa, wasu kuma sun yi mu'amala da shi, sai kyakkyawan mu'amalar da ya gwada musu ya sa sun musulunta, saboda ganin kyakkyawa sun ji daɗin mu'amala da shi. Wasu kuma ba su musulunta ba, amma suna kimanta musulmi saboda shi. Duk inda aka ga musulmi a Najeriya, yana da kima, yana da girma, saboda shugabanninsa waɗanda ke wakiltar shi, waɗanda suke symbolizing existing nashi, sun mutunta kansu. Haka shi ma in ka gan shi dole ka mutunta shi. A hankali a hankali ana cikin tafiya, lokacin da wannan ɗabaƙa tasu ta wuce, Najeriya ta faɗo hannun 'yan sari, waɗanda su abin da a tunaninsu kullun, ya za a yi su gina kansu, ya za a yi su girmama aljihunsu, ya za a yi su girmama kawai su ji daɗi da su da iyalansu, ya za a yi kawai. Allah sai ya jarrabe su da mugu-mugun son duniya, wanda kowansu abin da yake tunani ya tara abin da bai iya canyewa, ya gina gidajen da bai iya shiga su, ɗiya ne ma ba su iya shiga su, ya tara abin da bai san wanda zai yi da shi ba, bai iya lissafa shi, bai ma san yadda zai yi da shi ba. Aka wayi gari wannan shine halayyar shugabannin da suka biyo wa'yancan baya, kuma wannan shi ya jefa dukkan ƙasar mu halin da ta shiga kanta. Ga iske mutum ya tara abin da shi kai ne bai san wanda zai yi da shi ba, bai iya canye shi, ɗiya ne ba su iya canye shi, jikokin shi ba su iya canye shi. Ya gina gidajen da bai iya shiga su, ɗiya ne bai da ɗiyan da za su shige su, bai da jikokin da za su shige su. Yanzu ko nan Abuja kawai ka tsaya, bincike ya nuna fiye da 1 over 3 na gidajen Abuja gidaje ne empty. Fiye da 1 over 3 na duk na gidajen Abuja empty houses ne, wayanda an gina su kawai, an satu kuɗi, an sai su, an aje matsayin asset, babu kowa ciki, ba a sa kowa ba, ba a ba kowa ba, an aje su kawai matsayin asset. Suna nan, su ne suka cika Abuja. An sare gidaje a Abuja, an tara gidaje a America. Ya tara gidan da shi bai iya zuwa can, ɗiya ne ba su iya zuwa can. Ya tara dukiyar da sai dai wasu su ci amfaninta. Al'ummar da adda ainihin asalin dukiyar da ya sata, bai ma aje ta investing a cikin ƙasa ba, balle su amfana da ita. Wannan shine halayyar shugabannin da suka biyo bayan wayancan na farko, wanda shine ya kawo ya mai da ƙasar ta zama ƙasa, har ta zama kamar wata matattar hwara, ga kan idanunta buɗe ha, amma ba ta da wani amfani. Najeriya wadda ka san matattar hwara, yanzu haka take.
Fara ko ke mace, idanunki waje. Najeriya kenan. Wanda an waje in yaji ana Najeriya sai ga ya ji wasu sunan wata babbar ƙasa, amma sai ka shigo cikinta sai ka isko zero, ba komai. Najeriya kenan. Ta koma kamar mosan hwara, kamar mosan akuya wanda an kai daji an kai suwa, wadda ta zama abin yasoso ga karnuka da kuraye da kolaye. Kowa ya zo ya hizgi rabo ne, wanga ya hizgi ƙafa, wanga ya kwalkwale ido, wanga ya ɗibi hanji, wanga ya ɗebe bindi. Haka Najeriya ta koma da kasan mosan akuya. Yanzu yana yadda mosan akuya daji, waƙa tare karnu in sun zo ɗiba, kolaye in sun sauka, kowa ba ta kai ne kai ba. To wannan shi an misalin Najeriya, kamar mosan akuya wanda aka kai daji, kolaye su sauka, kowa ya hizgi abin da zai hizga, karnuka su ma su hizgi abin da za su hizga, kowa ya ɗibi abin da zai ɗiba. Wannan ƙarshe haka aka mai da ƙasar. Kuma irin masu irin wannan ɗabi'ar a cikin gidaje da waje, na cikin gida sun ɗiba kuma sun gayyato na waje, su ma sun zo sun ɗiba. Wanda duk ya zan shugaban ƙasa, ƙoƙarin zai ya shirya da Amerika, ya shirya da Faransa, su zo su ma su ci arziki don ya samu damar yin mulki. Shi ya ɗiba, Amerika ta ɗiba, Faransa ta ɗiba, ya buɗe musu ƙohohi, windows zai yawa, don su zo su ma su taci arzikin, saboda kawai shi ya dai samu damar yin mulki. Ba abin da ya dame shi da halin da 'yan ƙasa za su shiga. An gayyato masu jan kunne na waje, sun kafa kamfuna na yaudara, an ba su kwangiloli na yaudara, su ma su ɗibi abin da sun ka ɗiba. Shi dai in dai zai yi mulki, shi ke ya ci gaba da mulkinsa, wayancan uwayen gidan nashi su kuma su ci gaba da tsutsa arzikin ƙasa, ba abin da ya dame shi. Wannan shine halayyar shugabannin da suka biyo bayan wayancan da muka faɗa na farko. Saboda haka sai ya zama ƙasar ta zama yadda ta zama. Aka wayi gari a cikinta mutanen banza sun yi mutanen ƙwarai kima. Shugabanni na kirki, akwai mutanen kirki da ya kamata su zama suke jagorantar ta, amma ba ta tasu aka yi ba, saboda su ba su yi hawa mahama suka tara kuɗi ba. Kowa ya san inda wani ne za a shugabantar a wuri kaza, in Allah ya so ba zai yi shegantaka kamar da wani zai yi ba. Amma abin da an matsalarsa kawai bai da kuɗi. Ya an ce to wani, sai a ce ka da Allah ku yi tabbatin wani, wani ina mu ina ɗauka wani mi gare mi na sama ya ci bale homin wanda in ya hau ɗan ƙa'ida na bai ci bai bari a ci, kai ku doko wani. Alhali wanan ga a tarihin aikinsa da ya kowa ya sani, banda hauma hauma da sata babu abin da ya yi. Amma irinsa irin shi ake buƙata a ɗaukar, sake ɗaukar shugabanci a bashi. Wannan shine halin ƙasa ta Najeriya, kuma shine halin jama'ar da ke cikinta da irin shugabannin da suka biyo wayancan baya. Aka samu shugabanni, lalacewar ƙasar ta kai yau mutanen banza sun yi mutanen kirki, mayaudara sun fi mutane masu adalci kirki, abin nan ka samun karɓuwa. Duk wani wanda an mayaudari yau shi abbabba a cikin ƙasar nan. Duk wani mutumin kirki wanda ya sunan gaskiya da adalci, to baya da kima a cikin Najeriya, baya da kalma abin saurare. Duk wanda ya sunan zama mutumin banza, to ya kalmar shi ta hitashi. Duk wanda ya sunan yaudara da zalunci shine abin haba-haba a wurin jama'a. Ya zama aka maye gurbin mutanen kirki da mutanen banza, aka maye gurbin mutane masu aminci, masu amana da mayaudara, aka maye gurbin mutane maɗaukaka da ƙasƙantaccen mutane. Yau ƙasƙantaccen mutum wanda kowa ya sani ƙasƙantacce ne, yana da laifi bayyananne a idon jama'a, bai ko ɓoyon saɓon Allah, sai ga irin shi ake ɗaukowa. An hisun a ba da jagoranci ga irinsu bisa ga kamilin mutum kammalalle wanda yana jin kunyar Allah a ce yayi kaza. Wannan shine halin ƙasa ta Najeriya da kuma yanayin da shugabannin da suka biyo baya suke a cikinsa, da yanayin da 'yan ƙasa na wannan lokacin suke a ciki. Sannan waɗanda adda busassar zuciya, waɗanda babu tausayi, babu rahama a cikin zuciyarsu, in kun yi kuka har na jini wala ko kallon ku ba su yi, yau su ne suka maye gurbin wayancan. Ba kuka ba, ku yi har na jini, wala ba abin da ya dame su. Ko ma su ce ku yi hankuri, ba za su iya gaya muku ba, don suna ganin in ma sun ce ku yi hankuri to za ku ji sanyi. To kuma yi hankurin ba, sai dai a ƙara muku wani bala'i bisa ga wani. Wanda kuma bayyane yake a Najeriya. Tun yaushe ake ana kuka halin da ƙasa take ciki? An yi kukan sahe, an yi na marace. Matasa suka ce malamai ba su iya ba, a bari su in sun yi zanga-zanga za a gyara. Da sun kai zanga-zanga an gyara. Daga lokacin da aka yi zanga-zanga tahowa yau, so nawa aka ƙara kuɗin man fetur?
So nawa aka ƙara? Ko da aka yi zanga-zanga nawa man fetur yake? Yanzu nawa yake yanzu? Ko shekaran jiya an sake ƙara. In mutuwa za ku yi, kun daɗe ba ku mutu ba. Saboda Allah ya ƙaddare shugabanni ne wanda zuciyarsu ta riga ta bushe, ta koma kamar katako. Wallahi ko kukan jini za ku yi gaban gare su, wallahi ba abin da ya dame su. Kuma su duk sharholiyar da suka yi, ba abin da sun ka rage. Duk bala'in ga da ake ci, duk abin da kasan suna yi na jin daɗi da sharholiya da kecere ni, ba abin da sun ka rage. Balle su yi tunanin ma bari su ɗan rage don ku ji sauƙi. Wallahi ba abin da ya dame su. Su ne irin shugabannin da suka biyo bayan wayancan, wayanda Allah ya jarabe mu da su, wayanda Allah ya jarabe mu da bushewar zuciya da rashin tausayi, babu rahama, babu jinƙai, babu tausayi, ba abin da ya dame su da talaka, ba abin da ya dame su da halin da ƙasa take ciki, ba abin da ya dame su da makomar ƙasa. Kawai abin da ya dame su, yaya za su yi abin da suka saba yi na jin daɗi, kuɗin da suka saba tarawa kada su yanke. In ka ji suna hargowa, to wata matsala ce wadda sun ga za ta shahe su. Amma in ba ta shahe su ba, in jiwa ta wuce kansu, akan kowa taka faɗawa tare da ba ta faɗa ba. Wannan shine halin shugabannin da muke rayuwa da su a yau. Sannan kuma sun toshe kunnuwansu. Wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Sun sa kyalle ma sun toshe kunnen don kan ma ka faɗi kukanka su jiya. Sun ma toshe kunnuwansu don ba su majin kukan, balle kila ɗan tausanka ya shiga gare su. Sun runce idanunsu, ba su maganin kukanka, balle kila in sun ɗan ga kana hawaye su ɗan ji tausanka. Sun rufe idanunsu, sun toshe kunnuwansu, sun yi girman kai, ba abin da ya dame su da talaka. Kawai abin da ya dame su, ya za su yi bukatunsu, muradunsu da suke da su gaba su biya. Sannan sun toshe kunnuwansu, sun rufe idanunsu, sun yi girman kai. Wannan ƙasa tamu, ya ku bayin Allah, ta zamo kamar wani kaɓaki, wata garaɓasa wadda aka tanada saboda wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane su kaɗai, ba da sauran jama'a ba. Iyaka in sun ka ci su hurzo muku tuka bisa kai. In sun ci sun ka tattaune, sai su yi fur su hurzo muku tuka bisa kai. Shi wannan kamar haka an ka tsara Najeriya. Su suka taune mai zaƙin, su tace, su shanye, su shanye ruwan, ku kuma sai su hurzo muku tuka. Wannan shine misalin shugabannin Najeriya da talakan Najeriya. Saboda haka dukiyar ƙasa da ruwan da Allah yake sanyawa na yayyahin rahama na ƙasa, sai dai ƙasashen yamma suke jin wannan sanyin, da shugabannin ƙasashen Turawa su ke jin wannan sanyin. Amma su 'yan ƙasa sai dai yayyahi kawai ɗab ɗab, shi ɗaya ne za su samu. Amma haƙiƙanin ruwan arzikin Najeriya wanda Allah ke sakowa, ƙasashen Turai da shugabannin ƙasashen Turai suke cin more wannan danƙon, wannan maiƙon. Shi talaka sai dai a ɗan ɗiga mai ɗan yayyahi, shi kenan a janyi. Wannan sauran magana ta rage gare shi. Abinda suka tara, su ɗauke shi su kai shi a ƙasashen waje, waɗanda an masu mulkin waɗannan ƙasashe suke cin moriyar wannan arzikin da yake da shi. Yanzu ɗauki man fetur da muke da shi Najeriya. Yanzu Amerika, ƙasar Amerika ta yi mu amfana da man Najeriya kamar fiye da yadda mu 'yan ƙasa muke amfana da man. Saboda inda za ka gane shegantaka shegantaka ta, mu adda mai, a ƙasarmu ake gino shi, amma kasuwar sai da mai ba a ƙasarmu take ba, a can take ƙasarsu. Mu adda man, mu ka dako ne mu ɗauke shi mu kai musu. Mu adda mai, amma sun hana matatunmu su yi aiki, balle a tace man a cikin ƙasarmu mu amfana, ɗau mutane aiki da gwadagun da ake tacewa na mai mu amfana shi, a sarrafa, a yi wasu abubuwa, arziki ya haɓaka a cikin ƙasa. Iyaka mu ɗauki gurɓataccen mai, mu ka dako ne, kuma da jiragensu ne, kuma da kuɗinsu za a biya, dala ake biya, ba a ma yadda ka biya da naira don kan naira ta amfana. Ka kai musu can, suke tacewa, kuma suke da kasuwar sai da shi, kuma suke sa mai farashi. In sun ga dama su ce gangan mai ta faɗi, in sun ga dama su ce ta tashi, kuma da kuɗinsu ake saye. Kai ka ga zaluncin da ya ce kai ka sayan abu kuma kai ka sa mai kuɗi. Ni adda abina, amma ba ni zan sa farashi ba. Kai da ka saye, kai su ba su da manwa, amma suke faɗin ga ko nawa za a sai da shi, kuma a sai shi da dalar su. Kuma in ka sai suwa dalar kuma an buɗe, an ce dole sai ka buɗe foreign reserve, ka aje kuɗi a ciki, saboda kai wawa ne, baka san za ka riƙe dala ba. Zaka ba a yadda ma dalar da ka sai da man ka zo da ita a cikin ƙasar ka, ka amfanar da al'ummar ka ba. Kuma su adda bankunan da za a sa kuɗin. In kana buƙata sai a zo ka faɗi abin da kake so, Su tura kamfaninsu ya yi maka aiki, su biya kansu. Wannan shine zalunci da ke faruwa a duniya. Wannan hakika ne, na misalta mu kaɗan ne daga cikin abin da ke faruwa na zaluncin da ke faruwa na siyasar duniya. Wannan shi ya kawo lalacewar kusan komai ya lalace a ƙasar. Makarantu ne za ka ce suna wanda suke a da? Na tabbata wasu daga cikin ku wanda suka yi makaranta shekara 40 da suka wuce sun san yadda makarantun suke yanzu, ba haka suke a da ba. Yau an waye gari duk wanda adda hali ma ya hidda rai ga makarantun gwamnati. Dole ya ɗau ɗa ne ya kai private school, don can ne aka ɗan karatu mai yadda dama dama. Ya yi tauna ƙulla ya biya kuɗi. Kuma har waɗanda mas'uliyar jagorancin makarantun yake hannunsu, har su ɗayansu ba su ciki. Yau in ka je Ministry of Education, tun daga commissioner har ƙasa, duk wanda adda abin yi, wallahi in ka bincika bai da ɗa cikin makarantar gwamnati. In ka zo a jiha, tun daga gwamna har ƙasa, kuma ku je ku bincika ku gani in ɗayansu na ciki. Wallahi ɗayansu ba su ciki. Sun ɗebe ɗayansu sun kai, wasu ma waje ake kai su, wasu a kai su Abuja, manya-manyan makarantu masu tsada a biya. Wannan shine hakikanin abin da ke faruwa, gaskiya kenan. Yaushe na mutum zai gyara abin da bai abin shi matsalar bata shahwai ba? Wannan shi yasa ilimi duk wanda aka son a gyara shi bai gyaruwa, don masu gyara shi matsalar bata shahe su ba. Haka nan sha'anin lafiya yake, shi ma bai gyaruwa don masu gyara shi matsalar bata shahe su ba, bata shahe su ba, bata shahe matansu ba, bata shahe ɗiyansu ba. Duk da barorin gidansu ba su lahiya, ba a kai su asibitocin da kuke zuwa. Ya za a yi su yi tsaye a gyara don ba ku ba su ke mutuwa, ba ta shahe su ba. Nan jihar ga na sha gaya muku, akwai gwamnan da aka yi cikin gwamnonin suka wuce, ɗa ne wurin shan shayi, shayi ya ƙone shi, sai da aka yi Germany. Yau ga talaka, shi talakan ma shayin ma aka bi yana ma addu'a Allah sa ɗa ne ya ƙone ga shayin, ya ma samu shayin ɗa ne ya ƙone. Wannan shine waƙin abin da ke faruwa. Saboda haka shi yasa makarantu sun mutu, kuma da gangan an jahiltar da mutane, saboda ana son a jahiltar da mutane don a ji daɗin mallakar su. Wannan wata siyasa ce, wani nau'in siyasa ne na duniya yau. Idan kana son ka mulki mutum wanda ka ga dama, to ba shi da jahilci, saboda ba ma zai san yancin shi ba, balle ya gano ma ka zalunce shi. In ka cuce shi biliyan 1000, sai ka ɗauko naira 10,000 ka ba ya ta godiya. Wannan shine siyasar da ake tafiya da ita a yau al'ummar Najeriya. A jahiltar da su domin a ji daɗin mulkin su, ya zan ba su san haƙƙin su ba. An haɗa mutane faɗa, an ƙirƙiro faɗan ƙabilanci da na addini da gangan. An ƙirƙiro faɗan ƙabilanci. Duk mafi yawan faɗace-faɗace da suke faruwa na ƙabilanci Najeriya, wallahi ƙirƙira su an kai kuma da gangan. Abinda kawai ake so a ɗauki hankalin 'yan ƙasa, a ci gaba da kwashe dukiyar ƙasar. To wanda a can yana faɗa, kai wanga da bindiga, wanga da bindiga, magana arziki, tattalin arziki haka karanka haka. Kuma an buɗe ƙofofin shigowa da miyagun ƙwayoyi, an haɗa ku haɗa, kuma ga miyagun ƙwayoyi da sauƙi, kuma an ba ku bindigogi. To ka gaya mai ran da wannan matsalar za ta ƙare? Wannan shine haƙiƙanin abin da yake faruwa a ƙasa ta Najeriya. An ƙirƙiro faɗan addini, an ƙirƙiro rigingimu na ƙarya, an sauƙaƙa shigowar makamai, an sauƙaƙa shigowar miyagun ƙwayoyi, an ƙirƙiro fitinar ƙabilanci. Yanzu duk da Fulani da Hausa ana nan ana son a haɗa su faɗa. An buɗe kafaifai na sadarwa na zamani, ana zagin su Shehu Ɗan Fodiyo. Kun sha jin wannan. Ana cewa ai Shehu Ɗan Fodiyo shine tantagaryar ɗan ta'adda. Duk wanga abin da Hillani ka yi, Shehu Ɗan Fodiyo aƙidarsa ce, kuma shi ya yi musu wasiya cewa sai sun ƙare, su tabbatar da sun ƙare Hausawa. Don haka Hausawa ku zauna ku bari Hillani su ci gaba da kashe ku. Kaga abin da aka so, su ma Hausawa su ɗau makami, Hillani su ɗau makami, sai haɗu, sai ƙasa ta rikice gaba ɗaya. Kuma inda za ku gane haka, su Bello Turji, ai dauri kalaman da suke faɗa yanzu ba irin su suke faɗa yanzu dauri ba. Da sai dai su ce kaza kaza, yanzu ka suna ta, oh, saboda Hausa suna kashe muna ƴan uwa, wallahi sai mun ƙare Hausawa. Sa shi an kai da gangan ne, ana son a husata su ma Hausawa, su ce to Hillani ga sun kai muna ko ina, su ka satan mu, su ka kashe mu, mu ma za mu tashi mu ɗauki makamai. Har kun ji wasu shugabanni da wasu malamai sun fara kiraye-kiraye cewa kowa ya mallaki bindiga. To kun ga wannan, in ba a yi hankali ba, abinda next step shine za a samu fauda. Sai ya zama kana da bindiga, ina da bindiga, wancan yana da wancan yana, don haka ƙasar za ta rikice gaba ɗaya. Sai ya zama kawai wanga ya kashe wanga, wanga ya kashe wanga, shikenan abinda ake so an cin mishi. Wannan yana daga cikin strategy da aka fito mana da shi a ƙasar nan. Sannan aka hito da talaucin ƙarya. Talaucin ƙarya da gangan aka talauta talakawa saboda lokacin zaɓe a ji daɗin mallakar su da sauƙi.
Domin idan mutum na da arziki, ba za ka tuntuɓe shi da ₦10,000 ka ce ya zaɓe ka ba. Amma in ka bashi da yunwa yana ɗaukar rai, da ₦1000 ma in ka ba shi sai da sa'in gero ma sai ya zaɓe. Don kullum na sha haɗin wagga magana, nace abin da kuma ga 'yan siyasa sun ƙirƙiro da shi lokaci lokaci, kaji an ce federal government ta bada buhu, ta raba hatsi, ta raba shinkafa. Gwaji na suke yi su ga yaya za ku karɓi abin ko ba za ku karɓa ba. Nan gaba wurin zaɓe za su daina bada kuɗi. Za a zo rumfar zaɓe da sa'i uku uku na gero, a ce to ga sa'i uku ka kada ƙuri'a, tunda sun fahimci yanzu yunwa ku ta kai ga inda haka nan ya kamata a yi muku. Gwaji na suke yi. Sai ka ji an ce an haidda buhu dubu kaza. To da a haidda buhu kaza a raba mutane, don me ba a magance matsalar yunwa tunda ana iyawa? Saboda haka son na aka yi nan gaba har wurin zaɓen ma za a zo da sa'i 5 na masara, ƙuri'a ka ga sa'i 3 na masara. To talakan da yini bai ji yunwa ba, ya kwan ba ya to gida ne ba, ya ga masara, ya zai yi? Dole ya karɓa ya kaɗa haka nan. Wannan shi ne strategy na shugabannin yanzu wanda ya saba ma wayancan shugabanni na farko da na faɗa a farko. Kuma la duk wanda bai gaya muku haka ba bai faɗi gaskiya ba. Wannan ita ce gaskiyar magana a Najeriya. Gaskiya dole a faɗe ta. Wajibi ne a ji tsoron Allah, a gyara ƙasar nan, tana neman ta kai wani yanayin da ba a so. Wannan yana daga cikin strategies da aka fito da su, wanda ana son ko ta halin kaka talaka sai an mallake shi da ƙarfi, sai an gwada mai ƙarfi, sai an bi da shi da rashe-rashen lahiya. Da yau in ka dibi ƙasanmu, ka je asibitocinmu, ka je ka dibi yawanmu, likita nawa akwai duk Najeriya? Mutum mun kai miliyan 250, amma gaba ɗaya abinda statistics ya nuna, duka likitocin Najeriya ba su ce 24,000 ba zuwa 30,000. Ku je ku bincika, gaba ɗaya likitocin Najeriya ba su ce 24,000 ba zuwa 30,000. Kuma cikin wanga adadin wasu na jami'o'i suna lecturing, wasu na gidajen manya, attached to manya, duk suna cikin wanga adadin. Akwai kuma sama ga likita 9,000 wanda a ƙasashen waje. Wannan Nigerian Medical Association ita hidda wannan report, na karanta wannan report din. Suna waje. To ka gaya mini, cikin wannan adadin ya za a yi? Abinda a ka'ida ta World Health Organization, in ka karanta doctor patient ratio, abinda ake so one doctor to 600 patient, shi a ka'ida 1 to 600. To ka je ka bincika Najeriya, me an ratio, doctor patient ratio na Najeriya ya kai kusan 1 to 10,000. Ya za a yi likita guda ya iya duba mutum 10,000? Ba zai yi ba. Alhali abinda a standard ratio na Majalisar Ɗinkin Duniya, na World Health Organization, shine one doctor to 600 patient, 1 to 600. Haka shi ya ka'ida, shi a standard ratio na World Health Organization. Amma lalacin mu Najeriya yau ya kai, in ka dibi adadin likitocin da muke da da adadin 'yan ƙasa, kusan ya kai one doctor to kusan 10,000 a patient. Ya za a yi lahiya ta samu ga al'umma? Haka in ka zo wajen tsaro, matsalar duk guda ce. In ka kalli standard ratio na United Nation, nawa ne a ratio na police citizen? Ka je ku je ku karanta, na ba ku assignment. Mi an ratio na police to citizen? Nawa akwai na ka'ida na United Nation? Nawa akwai Najeriya? Yaya za a yi tsaro ya samu? Ko shekaran jiya na karanta wani report wanda IG yake faɗa cewa in ana son a samu Najeriya, hukumar 'yan sanda tana buƙatar ƙarin 'yan sanda 190,000, 190 more abin nan staff. Nawa aka ɗauka? Nawa akwai? Duk wannan yana cikin wasu dalilai waɗanda an ka tawaye ƙasar da su. Tsaro ya gagara, yunwa ta cika mutane, matsaloli sun gagara. To mu sani, shi yasa taken huɗu ban mu ce abinda a takenta: wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ku yi tsammanin Allah ya rabu kana ga abinda azzalumai ke aikata. Su yi tai da su da iyayen gidansu masu jajjayen kunne, su ci gaba da yi. Allah yana kallon su. Wallahi Allah bai rabkana ba. Kuma talaka ya yi hankuri, ya kwantar da hankalinsa. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci, ko kusa ko nesa. Amma Allah ba zai ƙyale wannan zalunci da ke faruwa ya ci gaba ba. Wallahi sai Allah ya ɗauki wani mataki, sai Allah ya fito musu ta inda ba su sani ba. Halin da ta ake ciki ƙasar ga, wallahi ba zai yi Allah ya ƙyale a ci gaba ba. Saboda haka kada ku yi tsammanin Allah ya rabkana, Allah bai san abin da ke faruwa ba. Wallahi Allah ya sani, Allah yana sane, Allah ya san duk abin da ke faruwa, yadda ake kashe 'yan ƙasa lailan wa naharan. Yau an waye gari 'yan ta'adda, ɗan ta'adda na iya hitowa ya yi bidiyo, bai rufe huska ce ba, yana zage-zage.
Kuma wai ya kwana lafiya, ba abin da za a yi mishi, saboda kawai yana da uwa a gindin murhu, yana da masu gidajen da suka ɗaure mishi gindi. Saboda haka, 'yan uwa, abubuwan suna da yawa, abubuwan suna da yawa. Akwai buƙatar, 'yan uwa, muna kira mu zo mu haɗu mu ji tsoron Allah, mu haɗu mu ji tsoron Allah. Waɗanga matsalolin a gyara su. Ya ku shugabannin ƙasar nan, ku ji tsoron Allah. Kuna da ikon da za ku gyara waɗanga matsalolin ko ku rage su. Ku ji tsoron Allah. Ku sani wannan damar da Allah ya ba ku lokaci gare ta, kuma wallahi ƙarewa za ta yi, kuma wallahi za ku koma ga Allah, kuma wallahi Allah ba ya iya ɓace mishi. Allah ba mutum ba ne da za ka sa ka yi jinga da wani a ɗauke fayil ɗinka a ɓoye, sai ya zama record, an ɓadda record. Ba a iya ɓadda record ɗin Allah. Yana nan fi kitabi la yumha wa la yubaddal, a cikin littafin da ba mai gogewa, ba mai canza shi, ba mai iya ƙarawa. Halin da 'yan ƙasar nan suke ciki, akwai buƙatar intervention na gaugawa na gwamnati su shigo domin a ga cewa an taimaki talaka ya samu sa'ida, abubuwan da suke fuskanta a samu sauƙin su. Lokaci ya ta tafiya, 'yan uwa, saura insha Allah za a ji su cikin Larabci, kamar yadda lokaci bai zai iya abin nan ya riga ya kamata a ce na tsaya haka na. Alhamdulillah, abin da muke ta roƙo, Allah Ubangiji ya muna mafita a cikin wannan ƙasa. Waɗanga matsalolin duka Allah yana da iko na ya kawar da su cikin lokaci. Allah, muna roƙonka da ƙarfin nan naka wanda ba a taɓa rinjaye ka ba, da ikon nan naka wanda ba a taɓa ɓace masa, Allah kai magance muna matsalolin wannan ƙasa. Allah, inda duk bakin zaren yake, Allah ka walwale muna shi. Allah, ka ga halin da muke ciki, duk dubarunmu sun ƙare. Allah, mun kasa. Allah, duk wata dubara tamu ta ƙare, mun mai da komai wurinka. Allah, kai ke iyawa, kuma kai ɗaya ke iyawa, kuma kai ɗaya ke da bakin zaren. Allah, muna roƙonka ka walwale muna matsaloli da muke fuskanta a cikin wannan ƙasa. Ka ba mu zaman lafiya da aminci, ka canza muna ɗabi'un shugabanninmu, ka sa musu tausayi, ka sa musu jinƙai da rahama a cikin zukatansu, ka ba su ikon waiwaya 'yan ƙasa da ƙirƙirowa da hanyoyin da 'yan ƙasa za su samu sa'ida a cikin wannan ƙasa. Allah, muna roƙonka, wanda kuma bai da niyyar gyarawa, Allah ka kawo mana da shi da gaugawa. Allah ka ɗaukar masa mataki. Allah ka yi muna biyar bashi garai. Allah ka bi muna haƙƙin mu garai. Allah ka tozarta shi. Allah ka gwada mai bai kasawa tai. Allah, duk wanda ba shirye yake ya taimaka ma talaka ga halin da yake ciki ba, Allah kai ke da ƙarfi, ka yi amfani da ƙarhin nan naka da ba taɓa rinjaye ka ba. Allah ka rinjaye su. Allah ka rinjaye su. Allah, da su da duk wanda ya ɗaure musu gindi, Allah ka gwada musu ƙarhinka. Allah ka gwada musu ikonka. Allah ka gwada musu rinjayarka. Allah ka gwada musu kai ne mai ƙarhin da babu lokacin da za a rinjaye ka. Kai an mai ƙarhi dori, kuma kai adda shi yanzu, kuma kai adda shi har abada. Alhamdulillah. Adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu wa khiratuhu min khalqi. Ballagha risalata rabbih haqqal balagh wa adda amanatahu wa atammaha khayra itmam. Wa taraka ummatahu ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala azwajihi ummahatil mu'minin wa ala ashabihi wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, yawmin tashkhasu fihi al-absar. Amma ba'du, ibadallah, fa ya ikhwatal kiram al-ahibba, wa ya ayyuhal mu'minuna al-munibuna ila Allah, usikum ala hadha al-minbar fi hadha al-yawm al-mubarak bi taqwa Allah azza wa jal was-sam'i wat-ta'a, liqawlihi ta'ala: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ولقوله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. عباد الله، عباد الله الكرام، لا بد أن أتكلم عن الحقائق التي لا تخفى عليكم، لأن الحق يقال والحق واحد لا يتعدد. هذه الحقائق وضوحها كوضوح الشمس في كبد السماء، وكنور القمر ليلة البدر. لا تضامون عن رؤية هذه الحقائق شيء، عن رؤية هذه الحقائق شيء، وهي الحقائق التي آلت إليها أمر هذه الدولة. فدولتنا نيجيريا دولة في أصلها مباركة متحدة، لها شعبها ورزقها ومعادنها وثرواتها الزراعية، وكل ما تفقده الدولة الأخرى موجود فيها.
دولة راقية اقتصاديا وعلميا وسياسيا، أيام أن ولي أمرها ولاة أمناء أتقياء مهمتهم خدمة الشعب ورفع شأنها إلى أعلى العليين. وبعد مضي تلك الحقبة ولي أمر هذه الدولة أناس خونة ظلمة أشربت قلوبهم حب الدنيا وآثروها على الآخرة. همهم أنفسهم وجيوبهم وأهليهم، همهم جمع ما لا يأكلون وبناء ما لا يسكنون. فعقبت الدولة وتأرقل سيرها، وماتت الدولة وما فيها، وصارت جيفة مرمية سهلة المنال لكل أحد، وهم من كل هدب ينسلون ومن كل فج عميق يأتون باسم الرئاسة والمناصب، ويتنافسون تنافس الذئاب والكلاب على الجيف. فصارت الدولة قد هيمن عليها أهل الفجور على أهل البر، والخونة على الأمناء، والأسافل على أهل الرفعة، وأهل القسوة على أهل الرحمة والرأفة. لا أحد يرحم ولا يفكر عن معاله، بل أعموا أبصارهم وأصموا آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. وصارت الدولة يا عباد الله كالصوص، ينفرونها من الداخل ويدمرون على شعبها، ويدخرون ما يأخذون منها من أموال الشعب إلى الدول الخارجية وملوكها، يصيبهم من وابلها، وأما شعبهم فطل. تعطلت المدارس ليجهلوا الشعب، تعطلت المدارس ليجهلوا الشعب فلا يعرفون حقوقهم ويتحرروا من العبودية. والشركيات والشركات والمصانع والمستشفيات معطلة. وجوعوا الشعب ليسهل انقيادهم إلى استعبادهم، وفرقوا وحدة الشعب، وزرعوا فيهم القبلية والطائفية الدينية، زودوهم بالأسلحة والمخدرات، يقتلون أنفسهم ليلا ونهارا. عباد الله، أنا حسب معرفتي في هذه المشاكل، هذه هي المشاكل التي تحدث ولا تزال تحدث. لذلك قال الله تبارك وتعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأوفيان الأزكيان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. وقال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. نسأل الله تعالى أن ينقذنا وينقذ هذه الدولة من أيدي الظلمة والخبيثة إلى أيادي الأمينة المؤتمنة، وأن يتحد أمراؤنا ورؤساؤنا وشعبنا لإنقاذ هذه الدولة ممن خرطت فيه من إراقة الدماء وهتك الأعراض وإضاعة الأموال. اللهم إنا نسألك أن تدمر كل من له يد في هذه الأمور. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل الدائرة عليهم.
اللهم من ولي من أمر الأمة شيئا فشق عليهم فاشقق عليه، ومن ولي من أمر الأمة شيئا فرفق بهم فارفق به يا رب العالمين. اللهم من أراد هذه الدولة وشعبها بسوء وشر ومكر فرد شره ومكره عليه، فرد شرهم ومكرهم عليهم، واجعل تدبيرهم تدميرهم يا رب العالمين. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.